Dutsen. Idan arnan suka sake tasowa suka yi yawa, sai ya aje Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya aje shi gefe. In ya aje shi, sai ya sake dawowa ya rungumi kafiran nan, sai a ci gaba da yi. Shi yasa sahabbai in ka ce ranan faɗan Uhudu, sai su ce zaka yawmul Dalha. Wannan rana ce da Allah ya gwada wa duniya wane ne Dalha dan Ubaidullahi. Idan ka ji mutum Allah ya bashi aljanna, ba washe ce in ka ji wane ba haka nan ba ne, ko ba haka ba? Yana cikin mutum 10 da Annabi ya lissafa ya ce ‘yan aljanna ne tun a duniya. Ya san shi ɗan aljanna ne, amma kalli aikin da yake wa Annabi. Sai da ya rage kafiran nan adadi mai yawa, kuma ya samu dama ya tsiratar da manzan Allah. Aka hau saman dutse, kowa ya watse, Annabi yana cewa ilayya, kowa ya dawo gani nan. Labari ya riga ya bazo an kashe Annabi, saboda yaƙin bai daɗi ba. Idan Allah zai bar Annabi da kansa ya je a yi faɗa da shi a jimar rauni, malam, kai Allah bai sakowa kai ya ma faɗa. In za ka tashi, ka tashi. Ai an gane magana. A ce dai Allah ya sako ɗan gatan waye kai? Shi ɗan gatan Allah ne. Kai ƙofa ka gaya wa kanka gaskiya. Jama'a, kuna ganewa? Kuma me yasa tunda mu ne muminai da muke wa Allah sallah, muna hajji, muna azumi, me zai sa Allah ba zai kashe mana kafirai mu huta ba? Allah ya ce ma kafirai kawai ku mutu, ai duk mun huta, inda ma amruhu ne, ko ba haka ba? Idan Allah ya ce su mutu, ba mun huta ba? Sai Allah ya ce a'a, liyabtaliya ba'dakum bi ba'd. Allah ya haka ne dan ya jarabi ɓangaren ku da ɓangare. Sai idan faɗan ya zo ake gane munafuki, ake gane makaryaci, ake gane mai yi da gaske, ake gane wanda ba da gaske yake ba. Jama'a, mun fahimci wannan? Da ya zo ne za a gane waye. Duk abin da kaga ya zo, ko aikin masallaci za a yi, a ce a kawo kuɗi ko a zo sharar masallaci, sai ga wannan ya dan ba da uzuri nan, wannan ya noke, wannan ya ce wallahi wannan watan zan biya school fees. Sanda za a yi gyaran masallaci, ran nan zai biya school fees. Allah ya san kowa. In za ka yi aiki wa Allah ka yi, in ba za ka yi ba ka bari. Jama'a, muna fahimta? An samu waɗanda suka tsaya suka yi addinin nan da gaske. A ɓangaren ƙarfi an gani, a ɓangaren dukiya an gani, ɓangare daban-daban. Don haka jama'a, musulunci bai yadda da mu zauna wani ya zo ya wulaƙanta mu, ya ci mutuncin mu, ya ci mutuncin matanmu da 'ya'yanmu ba. Ba inda musulunci ya yadda da wannan. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara wannan kuskuren, yadda za a tashi tsaye a tunkari duk wani wato ƙalubale da ya zo. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a'radu an qitali aduwwihim jubunan, saboda tsoro, illa qalilan minhum. Duk yadda mutane suka lalace, sai an samu na ƙwarai. Yan kaɗan sun tsaya an yi faɗan. Wallahu alimun bizzalimin. Allah yana sane da azzalimai waɗanda suka zalunci kansu. Wannan wa'idun lahum ne ala zulmihim bitawalli anil qital. Wannan alkawari ne Allah yake musu na narkon azaba saboda yadda suka ba da baya daga yaƙi, wa tarkil jihad, da barin jihadi, wa isyanan li amirihi ko wa isyanan li amrihi ta'ala. Suka saba wa umarnin Allah, suka saba wa komanda, suka gudu. To wannan zalunci ne. Shi yasa in ka duba tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, ƙarƙashin wannan aya alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, idan kana duba wannan aya, ya kawo wani bayani mai matukan muhimmanci. Yake cewa kanu bani Isra'ila ba'da Musa alaihi salam ala tariqil istiqama. Lokacin da Annabi Musa ya rasu, banu Isra'ila suna kan addini, suna bin Allah. Idan kuna bin Allah, ba zai jarabce ku da masifa ba ma, bare ku dawo kuna nemai da za ku yi. Ana ganewa? Da kun gyara halinku, da zaran kun gyara halinku, ba za ku fuskanci ƙalubale ba, za ku zauna lafiya. To lokacin da Annabi Musa ya rasu, suna kan istiqama, suna kan addini muddata zaman, lokaci mai tsawo. Thumma ahdathul ahdatha, sai suka kirkiro laifuffuka. Waɗannan suka koma kaza, wannan laifi kaza, wannan laifi kaza. Kowa ya kirkiro irin tasa tsiya ya ci gaba da aikatawa. Wa abada ba'dahum al-asnam, wasun su ma suka bar bautar Allah suka koma gidan jiya, bautar gunki. Ana ganewa? Mutane idan suka musulunta, malamai ake kaiwa su karantar da su. Idan ba ilimi kuka ba su ba, kafin ku dawo sun yi ridda. Na jin yaushe ne aka je da'awa wani gari, sarkin garin ya je ɗauko wani tsohon carbi, tsohon carbi, ya ce Sardauna ya bashi, kuma shi har yanzu yana kan musulunci.
Amma ko sura ɗaya bai iya ba a Ƙur'ani. Tun da aka musuluntar da su aka tafi, kowa ya bari, shi kaɗai yake kan addini. Amma shi ma dai shi ne musulmi, ya san musulunci gaskiya ne, kuma ga ma carbinsa ma, amma fa ba abin da yake, ba sallah, ba azumi. To wai me ya iya kuma me kake so ya yi? Saboda Allah, gari guda a musulunta, gari guda a musulunta, a rasa yadda za a yi duk taron musulmi sallar juma'a ka gan mu fululu, ko ba ka ba? Idi ka gan mu fululu, ga mu da yawa, amma a kasa kai wa mutanen nan malamai, a kasa kai musu malamai da za su karantar da su. Za ku dawo wata rana ku ga wanda yake bautar dodo ya koma bautar dodo, wanda yake tsafi ya koma tsafinsa, wanda yake kaza ya koma kaza ɗinsa, saboda ba ku ba su ilimi ba. Wannan shine bambancin da'awarmu da irin da'awarsu Dr. Zakir. Ana ganewa? Su da'awarsu tana tafiya da zamani kuma da dukiya. Ƙwarai kuwa, kuma suna da santa-santa na karantar da mutane. Irin wannan masallacin, idan da al'umma za su taimaka, sai ya sai gidajen da ke makwabtaka da shi, sai ya ce nan wuri ne na wanda suka musulunta, ga inda za a ajiye su, ga masu karantar da su, ga masu kula da su. Idan kuma ƙauyen ne ake buƙatar malami, a ce malamin na koyarwa, irin wannan santa tana biyan albashin malami, duk abin da ake buƙata na karatu a bayar. Abin da ya faru a Abuja kwanan nan, wasu ku sun ji wani audio da aka ce wasu mutane sun yi ridda da yawa, duk kun ji ko? Wanda ya zagaya. Jin wannan audio, abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni cikin Alkur'ani, ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku yi bincike. Haka ne? To mu mun je wannan gurin, mun je wannan wurin. Akwai rada muka yi safiya da ni da Malam Hassan Almisri, muka je muka haɗu da mai wannan sautin da ya ce an yi ridda. Muka ce to mu zagaya inda aka yi riddan ko mu ga abin da ya faru. Shine abin da zai fi akan a baka mai labari kadai. To maganar ridda ba karama ba ce. Duk wanda aka zo yana nokewa bai so ya ce wani, in ya ce wani na cikin wanda suka ridda, ai akwai me, akwai fitina ko? Da muka ci gaba da zagayawa, sai muka fita da wasu sakamako da yawa. Daga ciki mutanen suka gaya mana abin da shi bai ma faɗa ba, don shi abin da ya gani program ne ake na Kirista, ana raba musulmi abinci, ga su da hijabi da sauransu. Tambaya shine, me ya kai 'ya'yan musulmi program na Kirista? Ko ba haka ba? Yanzu ba program muke na musulunci ba? Ina 'ya'yan Kirista? Mu me ya kai 'ya'yanmu can? Jama'a, ko kun gane matsalar? Mata da muka tattauna da su, akwai wata mata da ta ce kaga abincin can da ake dafawa, shi ma daga coci aka samo shi. Muna zuwa coci a bamu abinci cikin dare, wani lokaci muna kwana a can a coci, suna kwana, musulmi su kwana a coci su yi addu'a a ba su abinci. Ana ganewa? Duk barnar da ake yi, wanda za su iya tattauna da mu sun tattauna da mu, mun sassamu mutane a gurin. Sakamakon da na fita da shi shine wurin nan yana da matsala guda biyu zuwa uku. Matsala ta farko, akwai jahilci, sannan akwai mugun talauci, wanda abubuwa guda biyu nan sun isa su kai bawa kafirci. Ba nan garin bane Fulani suka yi ridda saboda an ba su saniya ɗaya ɗaya? Eh, a'a, magana ce ta gaskiya. Eh, magana ce ake ta gaskiya, ko ba haka ba? Eh, mu muka koya wa su Kanuri addini, daga baya kuma suke nema su wuce mu, ko ba haka kai ba? Yawa. To ala ayi hal, menene saƙon da na ɗauka? Mutanen nan suna fama da mugun talauci, dan cikinsu ba mai zama cikin gini, 'yan gudun hijira ne, wasu daga Borno, wasu daga Zamfara, sun taru a gurin. Sannan da ka kalli gurin ka san barna na gudana. Ana ganewa? Akwai jahilci, akwai talauci, shi ke sa su je coci. Me maganin abin? Wai an kafa kwamiti. Nan ne ake samu 'yan boko, ku yi haƙuri, kuna mana shishigi. Idan aka zo aikin addini sai ka kana ɗan boko sai ka shiga gaba ka mai da mu baya. Haba malam, a ofis kana gaba, a masallaci kana gaba, ai ba kai kanka adalci ba. Ka dai zaɓi ɗaya a san inda kake. Kuma aka samu waɗannan 'yan boko suka kafa kwamiti, an tara kuɗi sun kai miliyan 2. Ina faɗin wannan dan ga Bala Hassan. An gayyace mu mitin wannan kwamitin, na cewa ni ban iya wannan yawan taro ba aiki ba da ni ake yin shi ba. Aiki dai a kira ni, amma yawan taro ai ta mitin mitin ana surutai ba aiwatar da komai ba, ni bana wannan, ina da abun yi gabana. Amma Malam Hassan, ka taimaka ka riƙa zuwa.
Malam ya je meeting da wa'annan mutanen, akalla meeting 10, sai dai a kashe kuɗin mota aje. Iya abin da aka cimmawa, an ɗebi wasu ɗaiɗaikun yara an kai su nursery, abin nan, primary school na gwamnati. Sai na ce ni wannan ya saba da irin tsari na. To cikin ɗalibanmu da waɗanda suka aminta da mu, muka ce to ga aikin musulunci ya taso, muna so mu kafa makaranta a wannan wurin. Islamiyyar mu mata cibiya a wurin, a ci gaba da koyar da yaran nan abinda ake ce mai emergency ko a fara wannan. Yanzu maganar da nake maka, akwai aji biyu a gurin na katako da aka gina, yara na karatu. Da yaran suka fara karatu, yanzu azuzuwan sun ma yi kaɗan, ƙari ma ake nema. Sannan wasu ɗalibanmu mata suka sai littafai aka ba su. Na kawo malami, na sa malami kamar uku ake nema, amma ɗaya na iya ɗauka domin shi nake iya biyansa. Jama'a, muna ganewa? Yanzu haka ana karatu a wannan wurin. Litinin ɗin da ta wuce aka ba da hutu. Ya nemi abin nan ɗina in ba da dama a ba da hutu, na ce a ba da hutu, ala kai mu bayan sallah. Yanzu wannan ajin da ake karatun addini ya fi duk wancan taron da za a yi. Ana ganewa? Yanzu karatun ne ake, yan mata ne, yara ne. Ashe akwai mutane a wurin, don ban yi tsammanin a samu wannan adadin mutanen ba, ban yi tsammanin haka ba. Matan aure suke zuwa suna roƙona, don Allah mu ma a buɗe mana ajin matan aure a wurin fa. Na ce ku yi haƙuri tukuna, yaran ma ba mu gama da su ba don ba malami, tunda dai ban ɗaukar malami sai ga albashinsa a ƙasa. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Wannan shine aikin da ya wajaba a kanmu, kuma aiki ne na masu da'awa. Idan kana so ka taimake su, ka zo ƙarƙashin su ka taimake su, amma ba kai ne za a zo tunda baka san abun ba. Ba washe ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Tunda aikinsa ne, to shi ne zai nuna maka ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. Ko satin da wasu mata sun zo, wasu na so su kawo kafet, na ce a ba nan ba, ba mu aje yaran nan dan su ji daɗi ba. In dai ni kuke so ku taimaka, to ku ɗaukar mu malami ɗaya, kamar yadda wasu suka ɗaukar mun malami ɗaya. Duk wata su biyu kenan ana biya yanzu da farawa, kuma duk sun biya albashi. Na ce to wannan shine taimako na, domin ni a wurina in ka gina masallaci ko ya kai hawa 10, in dai ba cikakken albashin liman, ba da gaske kake yi ba. Domin liman ya fi masallacin, ko ba masallaci za a yi sallah in ga liman, amma duk girman masallaci in ba liman ya zama aikin banza. So nawa ya faru a zo sallah ana wani bismillah ya noke, kai ma bismillah, saboda ba shine direban ba. Akwai direban sallah, ba kai ne ba. Ƙwarai kuwa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu dan ka kawo kafet ka shimfiɗa ma yaran, na gode, amma ni baka taimake ni ba. Maintenance na wannan makarantar, kayan karatun yara, albashin malamai. Jama'a, ko kuna fahimta? Yaran nan in suka yi ilimi, cikinsu za mu fidda limamai da malamai masu karantarwa, domin wanda ya ilimi da wuya ya ridda. Bare ma mu riƙa gaddama ya yi ridda ko bai yi ba. Ya riga ya ilmantu. Dama jahilci da talauci ke iya sa bawa ridda, to ka yi maganin wannan. Ba a zo kai ka zo daga ce yau a zo meeting, gobe ka kira ni meeting, jibi ka kira, me za ka yi? Ko me kake so ka yi? Akwai wasu mutanen da ba sa iya yadda a jagorance su, wannan ba daidai ba ne. A musuluncin nan, kamar da za mu ji a wannan kisa, dole wata ran a jagorance ka, wata ran kai ma ka jagoranta, in an zo inda kai kake da sani. Eh, inda kake da sani sai ka yi jagoranci, inda aka fi ka sani sai ka bi. Amma bai yiwuwa a ce can kai ne jagora, nan ma kai ne jagora, ba za mu samu nasara. E, al'umma ba ta sallama wa malamanta ba. Wannan cikin Abuja ya faru, daga nan inda muke bai kai kilomita 30 ba zuwa wurin, cikin garin Abuja wannan abin yake faruwa. Kuma waɗannan mutanen baka isa ka ce za ka kore su ba, ka kai su ina? Jama'a, muna ganewa? Yanzu wannan da ya ɗauko carbi ya ce Sardauna ya bashi, wannan ba abun kunya ba ne ga musulmi? Sardauna ya musuluntar da shi, dattijo ya nuna carbi, an bashi carbi. Ina karatu? Ina Fatiha? Jama'a, kuna fahimta? Ina tauhidi? Ina sanin Allah? Ashe kenan dole a ɗauki malamai su shiga lungu da saƙo su karantar da mutane, saboda al'umma ta samu ilimi wadatacce. Babu abin da yake maganin duk wani abu da yake zama haɗari a musulunci irin karantar da al'umma. Kuma karantarwa, ko mun ƙi ko mun so, a hannun malamai take. E, karantarwa ba, babu wanda zai karɓe karantarwa a hannun malamai kuma ya samu nasara. Ka karɓe karantarwa a hannun malamai saboda kana da kuɗi ko kana da wani girman ofis kuma a samu nasara, Je ka gwada ka gani, za a samu nasara? Ba abin da za a haifar. Za a yi shekaru dai ana yin abubuwa na a gani, amma aiki a ƙasa sai mai aikin. Wannan shine ka'ida. In ka so ka bi a haka, in baka so baka yi abin da ka ga dama. Amma dai ga ka'ida yadda take. Yanzu dai da nake magana da ku, wannan matsalar ma iya cewa an warware ta, duk da ana kai, amma ai an yi me? An samu 'yan nasara, 'yar nasara. Yara kuma suna karatun addini, kuma iyayensu na so su yi karatun addini. Wannan shine hanyar da za a yada addini. Nakan ce irin waɗancan na tsallake, irin su Dr. Zakir, Allah ya taimake su. Kaga an kama hall an biya, an kama kaza, an yi kaza, an yi kaza, abin suna tafiya cikin tsari. Amma mu al'amarinmu ba haka yake ba. To wannan gyarawa zai zo ya mana? Eh, to mu gyara kayanmu, mu gyara kayanmu. Allah ka ba mu iko mu gyara. Waɗannan mutane da ake ba mu tarihinsu, da mutanen kirki ne, suna tsaye akan hanya addini. Aka wayi gari sun lalace, sun koma laifuffuka iri-iri, har ma wasu cikin sun koma bautar gumaka. Walam yazal baina azhurihim min al-anbiya'i man ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Duk da cewa a cikin su fa akwai annabawa waɗanda suke tashi su yi masu wa'azi, su nuna musu abin da kuke yi ba daidai ba ne. Yuqimuhum ala manhajit taurat, wanda yake tsaida su akan tsarin at-taura, ila an fa'alu ma fa'alu, har suka rinjaye annabawan, suka yi ɓannar da suka yi. Fasallatallahu alaihim a'da'ahum, sai Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu. Kun gane ka'idar? A duk lokacin da al'umma ta lalace, Allah zai ɗora maƙiyansu a kansu. A da waɗanda ba musulmi ba tsoron iyayenmu suke ji, suna ganin kwarjininsu. Yanzu don Allah kafirai na ganin kwarjininmu? Eh, kafirai suna ganin kwarjininmu? Me yasa yanzu ba a ganin kwarjininmu? Eh, magana ce ba daɗi, amma haka take. Lokacin da aka samu wasu 'yan hatsaniya a wasu jihohi a nan Najeriya, wallahi wasu mutane 'ya'yansu da suka yi wa uwayensu ciki su suka kashe su. 'Ya'yansu da suke zagayawa, wani cikin shugabannin addininsu, wani something Paul Gindiri ne ko wane ne, wani maƙiyin musulunci, zaka je na kausasan maganganu. Abin da ya faɗa kalma da kalma ban iya maimaita domin batsaci, amma dai saƙon shi cewa bai yiwuwa ku zage mu, ku ce mu kaza ne, kuma kuna tahowa ku kwanta da 'ya'yanmu. Ban san ko kun gane saƙon shi ba. Eh, haka yake faɗa, yana wa musulmi wannan gorin. Daga cikin kalmar da ta fito bakinsa, ‘ya'yan da kuke haifa a cikin su za su ya gane magana, kuma haka ya faru. Kaga mutum baya tsoron musulmi, idan shi kikir, kai malam, ƙarshe ka bincika jininsa ne. Idan da ba su lalace ba sun yi haka, Allah ba zai ɗora waɗannan ba ƙazaman a kansu. Kuma duk inda ka ji haka ne, duk inda ka ji, duk duniya haka sunna take. Waɗannan mutanen da suna kan daidai, har aka kai lokacin da suka lalace suka bar Allah, sai ya ɗora maƙiyansu a kansu. Faƙatalu minhum maktalatan azima, suka yi musu mummunan kisa. Wa asaru khalqan kathiran, aka kama na kamawa. Wa akhadhu minhum biladan kathira, suka ƙwace musu gari wurare da yawa. Daga ciki bayan an yi wannan kisa, kamar yadda muke faɗi jiya, wata mata mai ciki guda ɗaya wadda ta rage tana ta roƙon Allah ya azurta ta da ɗa namiji. An kashe maza, an kama na kamawa, an lalata gari, ƙabilar gaba ɗaya ta watse. Take roƙon Allah, ya Allah, wannan ciki da nake da shi an kashe uban, ya Allah ka bani ɗa namiji, ka bani ɗa namiji, domin wani aikin namiji ne zai iya. Ya Allah ka ban ɗa namiji. Ana nan ko sai Allah ya bata haihuwa, sai ta haifi ɗa namiji. Daga nan fashabba zalikal gulam, yaro ko yana girma a hankali har ya taso, wani sha'a fihim, ya tashi a cikin su. To daga nan wa ambatahu Allahu nabatan hasanan, Allah ya tasar da shi tasowa mai kyau. Eh, to da bayan ya riga ya girma, fada'a bani Isra'ila, ya yi ta wa'azi yana kiran banu Isra'ila. Shine yaron da Allah ya zo bashi annabta.
Allah ya mai da shi annabi, aka kuma tura shi wa'azi a cikin wannan kabila. Fatalabu minhu an yuqima lahum malikan. Sai suka ce, to tunda Allah ya sa ka kira mu mun amsa, yanzu ka naɗa mana jagora, mun yi ma alkawarin wannan karan za mu yaƙi saboda Allah. Ka naɗa mana jagora wanda zai jagorance mu mu yaƙi saboda Allah. To a wannan lokaci ya gaya musu cewa idan Allah mai tsammanin ku in Allah ta'ala ya ɗora muku yaƙi ba za ku yi ba? Suka ce ina, an wulaƙanta mana mata, an kame 'ya'yanmu, an ci mutuncinmu, an yi kaza, an yi kaza, me zai hana mu yaƙi? Ai dole mu tashi. Shi yasa Imamu Sabuni a cikin Safwatut Tafasir yake cewa Allah ya faɗa haka ne, alam tara ilal mala'i min bani Isra'il, dan a gwada maka ta'ajjubun wa tashawwuqul lisami. Duk wanda yake saurare zai so ya ji me ya faru, don ana magana da annabi ne kamar yana wurin. Baka ga abin da ya faru ba ya kai Annabi Muhammad, a lokacin da wasu manya cikin Banu Isra'ila suka taho neman ƙwatar kai a tada masu wani sarki wanda zai jagorance su. Ai wato alam yasil ilaika khabarul qaum, labarin mutanen nan bai zo maka ba ya kai Annabi Muhammad, a lokacin da suka cewa annabin su ya tada musu shugaba, wanda wannan annabi ana ce masa Shamun. Suka ce wa huwa min nasli Harun, ɗaya ne daga cikin jikokin Annabi Harun. Suka ce aqim lana amiran, ka tsaida mana wani sarki, tunda ai tsakanin lokacin babu nisa. Wannan abin ya faru bayan rasuwan Annabi Musa. Shi kuma Annabi Haruna ya yi aiki tare da wa? Annabi Musa, tare suka yi aiki. To da haka wannan jikansa ne, sai Allah ya kawo shi cikin jikan Harun alaihi salatu wasalam. Ka tada mana wani shugaba, wa ja'alhu qa'idan lana, ka sanya shi ya zama sarki, ya zama jagora, mu yaƙi tare da shi. Yace fa hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Ba ku ganin idan Allah ya ce ku yaƙin ba za ku yi ba? Ba ku ganin idan Allah ya ce ku yi kaza ɗin nan za ku janye jikinku? Imamul Qasimi ya kawo wasu ɓangarori na abin da za a duba a cikin wannan kisa. Na farko ya ce wujubul jihad, ya ce jihadi wajibi ne. Ya ce me? Jihadi menene? Wajibi ne. Ka san yanzu duniyar Turawa sun soki jihadi, har ma akwai wasu mutane wai jihadist ko haka suke kiransu don su bakanta abin. In dai jihadi ake magana, mu ne 'ya'yan jihadi, don mu ne almajiran Annabi Muhammad. Don in ka soki jihadi za ka soki annabi, tunda shi ne shugaban masu jihadi. Kuna ganewa jama'a? Yawwa, illa kawai jihadi gaskiya ne, amma tsari irin na 'yan Boko Haram wannan ba mu tare da shi. A bambance tsakanin jihadi da kashe mutane ba kan gado. To jihadi ya zama wajibi. Wannan yana daga cikin abin da za mu koya. Li'anna Allah ta'ala inna ma zakara hadhihi al-qissa, Allah ya ambaci wannan kissa ne fi bani Isra'ila wa ma nalahum, da abin da ya faru da su na cin mutunci da suka shiga a hannun arna, tahziran min suluki tariqihim, dan a tsawatar da mu kada mu bi irin hanyar su, kada mu koma mu kwanta cikin mata mu zama irin su. Wa shara'i'u man qablana yalzamuna, shari'ar waɗanda suka riga mu zuwa tilas ne mu ma mu bi wannan shari'a. Ana ganewa? Sai idan an samu wani abin da ya zo ya canja ya ce kar mu bi wannan wurin, shikenan. Tunda an samu abin da ya canja shikenan. In ba a samu ba, yadda suka yi haka za mu yi. Yanzu haka cikin Qur'ani akwai abin da ba a canja shi ba, haka yake a na baya, mu ma haka yake a kanmu. Hatta wannan azumin, kutiba alal ladhina kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum, ba mun karanta da ku ba? Ya ku masu imani, Allah ya wajabta muku azumi. Kamar ka ce mu muka fara, Allah ya ce a'a, waɗanda suka zo kafin kuma haka Allah ya farlanta musu azumi. Idan kun yi za ku samu tsoron Allah. Amma a wajen kaifiya akwai bambanci. Wajen kaifiya, mu azumin mu nawa ake? 30 ko 29, amma sauran azumi ana yin fiye da haka. Ana ganewa? Kamar misali shari'ar Annabi Musa azumi 40 yake yi, kamar yadda ko yanzu yana a cikin Bible, Moses fasted for 40 days. Moses, ba shi suke ce Musa ba, fasted for 40 days. Suka ce Jesus the son of Mary follow the footstep of Moses and he fasted for 40 days. Kaga shari'an na gaba na baya ya zo ya bi, mu ma da sai mu zo mu kwana 40, ko ba haka ba? Amma mu da muka zo sai aka ce ga yadda za mu yi, mu an mana sauƙi. Jama'a muna gane wannan? To yadda jihadi ya zama wajibi a kansu, mu ma jihadi ya zama mai tilas a kanmu. Ana ganewa ko? Yawa. Kuma in aka ce jihadi ba ana nufin abin da baya da kan gado ba, a je a yi ta kashe mutane babu dalili.
Abu na biyu, inna annal amira yuhtaju ilaihi fi amril jihad. Shugaba ana buƙatar shi a lokacin da za a yi jihadi, litadbiri umurihim, saboda ya tafiyar da al'amarin jama'a. Idan aka ce yanzu masallaci ga mu zaune ko ba shugabanci, to babu abin da zai yi. Bare kuma yaƙi, dole a samu wanda zai ce ku tsaya, a tsaya, ku miƙe, a miƙe, ku zauna, a zauna. Dole a samu haka. Tsari da ka gani na dawawin na gidan soja, wallahi jama'a, mu muka kawo shi. Musulunci, mu muka kawo tsarin gidan soja da ake da shi yanzu. Domin a yaƙi ne aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kalbu, yana da maimana, yana da maisara, yana da muƙaddima, duk yana da su. Ga sojojin da za su shiga gaba da irin nau'in makamin da suke da shi mara nauyi, su ne a gaba. Ga sojojin ɓangaren dama, su ne 'yan maimana. Ga 'yan ɓangaren hagu, ga wanda suke su ne kalbu, su ne zuciyar, wanda in an fasa su an gama fasa. Ƙwarai kuwa, mu muka zo da wannan tsarin, kuma muka zo da dawawin. Duk wani soja sai an kira sunansa, an ba shi takarda a rubuce, sannan ya shiga cikin soja. Ba kawai haka nan ya naɗi gari ba, don a gane waye sojan da gaske, waye kuma sojan gona. Duk mu muka kawo wannan. Kaga wani mutum ya zo ya ce mu ƙauyawa ne, ba za mu yarda da wannan ba. Kawai dai al'ummar musulmi ta samu kanta cikin ci baya, wannan mun yarda da haka. Amma muna da tsari fiye da yadda baka tsammani. Don haka a wajen yaƙi ana buƙatan jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ba'afa sariyatan, sariya shine yaƙin da Annabi ya tura aka je, shi bai je ba. To idan ya tura, ammara alaiha amiran, sai ya ɗora musu kwamanda. Ana ganewa? Sai ya ɗora musu kwamanda. Ɗaya daga cikin yaƙoƙa da aka je, Annabi sallallahu alaihi ya ce wanda yake babban kwamanda, ya ce Zaidu bin Haritha, wannan bawa da ya girma gidan Annabi, Zaidu dan Haritha. Ya ce fa in usiba, idan an kashe shi, fa Ja'far bin Abi Talib, sai Ja'far dan Abu Talib sai ya karɓi tuta. Idan an kashe shi, haka Annabi ya sa kwamandoji guda uku, kuma yanda Annabi ya sa su guda uku nan, haka aka kashe su ɗaya bayan ɗaya. Kuma wannan Ja'far ɗin ɗan uwan Annabi ne, da mahaifinsa da mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Ba a zuwa inda za a kare gari ka ɓoye 'ya'yanka da danginka, ka tura 'ya'yan wasu, kamar yadda 'yan siyasa ke yi. Idan za a tafi hayaniya, ba ka gani 'ya'yan 'yan siyasa, ko kuna gani? Za a je banga siyasa, ya ce ɗan shi ne a gaba, riƙe tuta, kai ne a gaba a banga siyasa. Yana yiwuwa? Sai 'ya'yan da aka ƙi kai su makarantar boko, aka ƙi kai su makarantar addini, aka bar su zube a titi, su ne ake wannan da su. Ce yaya akwai ƙwayan nan cikakka ta gama haɗuwa? Ce ai kowace iri ta haɗu, kuɗi fa sun haɗu, kaza fa sun haɗu, ina suke, ina ma'aikatan? A ce ga su nan. Yana nufin ina mahaukatan. A ɗau ƙwayan nan a ba su sha, su je su ta abin da za su yi. Allah shi gyara zukatanmu. So don haka Annabi yana sa jagora. Haka ma ya sanya wato wanda ake ce Asim ibn Sabit, ɗaya daga cikin yaƙoƙa da aka je a matsayin kwamanda. Idan kana neman ƙarin bayani, ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4086. Haka nan idan za a yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kun kai mutum biyu ko uku za ku yi tafiya, ku tabbata kun sa jagora. Duk inda za ku, wane ne shugaba a wannan tafiya? A tsaya a yi sallah, mai shugaba ya ce a ɗan yi gaba, a tsaya a yi sallah, shikenan ana tafiya kan tsari. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa kaga idan za a tafi aikin hajji a Najeriya, me ake sawa? Amirul hajji. Duk da dai abin akwai zalunci ciki, sai a ɗauko mutumin da bai iya tada iƙama, babu abin da ke kansa sai zallan karatun boko, sai a ce shine amirul hajji. Kaga wannan zalunci ne. A ta rigima da shi, ta cin mutuncin mutane. Ba za mu daina faɗin wannan ba, saboda abin da ake yi kenan. Wasu ƙasashe al'amarin sai burge ka, irin su Bangladesh, ina ne, da kaga amirul hajji ka san amirul hajji ne. Wai me yasa su malamai su kaɗai ne ba a yadda su yi aikin su ba? Tambaya nakan yi wannan tambaya, me yasa malamai su kaɗai ne ba a yadda su yi aikin su ba? Idan kuna ganin malamai ba su yi boko ba, kana da PhD, malami na da PhD, kana da digiri, yana da digiri, ya san addini, kai baka san shi ba. Idan kana da hankali, ka san yana gaba da kai. Shi ko mai hankali shine wanda yake janyewa a inda ya kamata ya janye, ya nemo wanda ya iya abin ya bashi wuri. Kuma ko ilimi fanni fanni ne. Idan aka ce magana ake ta doka, kai ba lauya ba, dole ka ba lauya wuri, ka ɗaga masa kafa.
Kuma ka sallama mashi domin ilimin da Allah ya bashi. Aka je ɓangaren abin da ya shafi tsaro, aka ce wannan ɗan sanda ne ko soja ne, sai ka bashi wuri, shi ya san abin da ake magana, kai baka sani ba. Idan aka zo malinta, wuri ɗaya ne na gaba a rigima da liman, shine in gawa ce. Eh? Idan gawa ce, idan ya ce a bari sai bayan la'asar, sai a ce to biyayya 100%, tunda mutuwa aka yi. Amma in aka zo inda ya kamata a sallama masa, sai a ƙi sallama masa. Kai ko malamai za a ɗauka su karantar da mahajjata, sai an ƙaƙaba su ƙarƙashin wanda bai san darajarsu ba, ita wulaƙanta su, ta wulaƙanta su, yana cin mutuncin mutane. Saboda ƙasa ce da take tafiya a bankare. Kuma muna gani har a gwamnatancen haka ake yi. Sai a ɗauko mutumin da ya je karanta doka a ce shine shugaban ayyuka, ya zo ya rasa ta inda zai kama ofishin don bai iya ba. Domin faƙidu shay'in la yudihi, wanda bai da abu ko ya so ya ba da shi bai iya ba da shi. Sai ka san abu ka yi shi. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, muƙamin da aka bashi a gwamnati ya ce a'a, ban iya wancan ba, ga inda na iya, ij'alni ala khaza'inil ardi. Ɓangaren abinci da dukiyar ƙasa da iya riƙe aikin gona da taskace shi da iya fitar da shi lokacin da ya kamata da sanin me ya shiga me ya fita, wannan aikin shine na iya. Ana ganewa? Shine abin da na iya. Kuma aka ɗauke shi aka sa shi inda ya iya, kuma ya ba da me? Ya ba da natija. Yau muna da imanin da za a kira ka a gwamnati a baka ministan gona, baka san gona ba, ka ce ina ba da uzuri, gaskiya ban san gona ba. Ina gaba fata ba mu kai wannan imanin ba ko? Eh? Wani an naɗa ka ministan gona, kai baka san gona ba, maimakon ka yi abin da za a zage ka, ka janyo wa kanka matsala a lahirarka, sai ka ce a'a, ni ban san kan gona ba, in ana so in yi aiki, ni abin da na karanta ɓangaren shari'a ne, a sa ni ɓangaren shari'a ko abin in zauna gidana. Don Allah ana yin haka? To wannan yana da illa ga ƙasa, amma kuma ya fi illa wajen ɓangaren addini. A ɗauko wanda bai san addini ba a ɗora shi. Abin da muke faɗa shi ne muna cewa ba za a samu nasarar da ake so ba. Ko da ana ganin za a samu nasara, ko wani ala dubbula ce, ba za a samu nasarar ba, saboda an saba wa Allah. Idan Allah ya sa 'yan uwa suka fahimci wannan, za mu yi aiki akan tsari. Duk abin da za mu yi zai tafi akan tsari, zai tafi akan daidai. Saboda me? Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa addul amanati ila ahliha, ku mai da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Mai da amana, wanda ya san abu a bashi dama yi. To don haka dai ko aikin hajji za a sai an sanya shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ati'ul amira walau kana abdan habashiyyan, ku yi da'a ga shugaba ko da bawa ne ba habashi. Don haka abu na uku yana tabbatar maka wujubu ta'atil amir, duk wanda aka sa a matsayin shugaba dole a yi masa biyayya fi amri siyasati wa tadbiril harb, a wajen siyasa da tafiyar da yaƙi. Wannan kalmar siyasa daga littafin tafsiri ta fito. Sai ka san wani na cewa ana sa baki a siyasa, ba a san siyasa ba. Gashi abin da yake faɗa, ya ce fi amri siyasati wa tadbiril harb. Idan an gama yaƙi akwai kuma siyasa, shine tafiyar da gwamnati ko? Fagen yaƙi akwai mayaƙa, fagen siyasa kuma akwai mai 'yan siyasa. Wannan ka je ka rubuta ka ajiye. Yau ko gwamna aka zaɓe ka, ko shugaban ƙasa, ko aka zaɓe ka shugaban ƙaramar hukuma, sai ka rabu da 'yan siyasa, ka je ka ɗauko wasu mutanen da ba san siyasa ba, gwamnatin ka ba za ta kai labari ba. Sai an ta ganin kurakure, ana ganin wallanka da gazawarku da shirme, saboda wanda ka ɗauko bai san inda za a yi ba. Akwai wanda yake cikin aiki shi ya san shi. Yadda kake ganin 'yan siyasan nan, wallahi ka kiyaye su. Wallahi su suka san abin, suka san yadda suke yi. Su za su tsaya su murɗe inda za su murɗe, su lankwasa inda za su lankwasa, su mako inda za su mako, su bugo inda za su bugo. Daga ƙarshe sai ka ga sun zubar da kai a gefe, saboda sun san abin. To kaji wani malami, Allah ya saka masa da alkhairi, ya kira ni akan maganan da ya shafi cewa wajibi ne malamai su shigo cikin siyasa, saboda in ba haka ba al'amuran za su ci gaba da lalacewa. Na ce to gabata malam, a daidai ina kake so malamai su shiga?
Ce a su ma su je su dangwala yadda ko ake dangwala. Na ce to na fahimce ka malam, kana nufin su ci gaba da dangwala? Ya ce na ce to na fahimce ka. Dangwala a siyasa kusan mataki na takwas ne. Kaga mataki ɗaya zuwa na bakwai duk ka basu, kuma bayan wannan mataki na takwas akwai wasu matakai a gaba. Kai kanka ka tambayi kanka, waɗanda suke cin primary election asali ba su ake so ba, akwai wanda suka fi su cancanta. Amma ya aka suka faɗi? Saboda su 'yan siyasan can tsakaninsu, shi yasa ba za a yadda a yi 'yan tinke ba. Ba su kun fahimta ba. Tun farko za a tsaida muku mutane marasa dacewa guda biyu ko uku. Don haka a ciki sai ku dubi wanda ke da sauƙin lalacewa, lalatattu guda uku, sai ku duba wanda ya fi sauƙin lalacewa sai ku zaɓai. Wanda inda akwai tsari ba za a bar na ƙwarai a tsaye da lalatacce ba tun asali. Kai tun a sai da fam ake korar wasu. An ce maka fam naira miliyan 100, kai ko baka da miliyan 100, tun nan ba a zubar da kai ba. In baka san ɗan siyasa ba, ba haka ne wannan abun ba. Yayi ne ya kori wasu tukun. Yanzu an zubar da kaso na farko, a kaso na biyu a sake cewa to yanzu kuma delegate kai baka ma taɓa ganin su ba, tun da shi ya saba hulɗa da su, ƴan uwan shi ne, tare suke aiki, kai ko yanzu ka zo. Don haka za a zo a yi zaɓe, a yi primary election, wani bai ci ƙuri'a ko ɗaya ba. To ya za ka ci ƙuri'a baka san delegate ba? Kuna ganewa? Nan an zubar da wasu. Idan aka zo zaɓen a gaya za a yi a haɗa kai a yi maja, za a yi a yi kaza. Duk wannan ilimin ya kamata musulmi ku shiga a yi da ku, ku shiga a yi da ku. Idan ba ku ciki za a cutar da ku, a cutar da addininku. Allah ya ji kan malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yana ta nunawa al'umma mulkin nan ba wasa bane, kada ku bari ya ƙwace a hannunku. Ko sallah lokacinta yayi ana siyasa, ku tsaya a gama siyasa ku zo ku yi sallah. Don idan ba ku da jagoranci sallah ma ba za a bari ku yi ba. Kuma ya faru da yawa mun gani. Eh, wannan abin ya faru, an gani ba ɗaya ba ba biyu ba. In jagoranci ya ƙwace a hannunku kun zama hoto. Shi yasa wannan malamai suka ce wannan kissar ta dace da kowane irin zamani, saboda abin da take ɗauke da shi na al'amura da dama. Malamin wannan zamani a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya ce wannan aya tana da fa'idoji da dama. Daga ciki alhathu ala nazari wal itibar, kwaɗaitar da mu akan lura da me ke je ya dawo. Yanzu wannan zaɓen da aka yi na 2023, wani darasi ka ɗauka? Wani bai koyi komi ba. Eh, ni bari in gaya mana darasi ko biyu ko uku da na ɗauka. Na farko dai na gano musulmi ba sa katin zaɓe, ba mu da katin zaɓe. Na biyu, na gano musulmi ba su da haƙuri a tantance su, ce kai bari in tafi a taka tun da an yawa. Musulmi bai da haƙurin ya zauna ya zaɓe. Daga cikin abin da na gano, musulmi ba su iya haɗa kai har yau su tsaye da mutum ɗaya, sai su fito su biyar suna neman kujera ɗaya, kafiri ɗaya na neman kujera. Duk na lura da irin wannan a wannan zaɓen, na ga haka. Kila kai ma ka lura da wasu abu ko? To Malam Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin ya ce lura ya zama wajibi, musulmi su zama masu lura da abin da ke kai ya komo, wato fiqhul waqi', sanin current affairs. Ana ganewa ko? Yawwa, sanin menene abin da ake ciki yanzu. In ba haka ba sai ku zama gidadawa. Malam, da na je primary school a unguwarmu ranar zaɓe, nema nake ma in ga musulmi da idona. Wallahi wallahi jama'a, in ga musulmi ma da idona sai na yi nema, sai in ɗan ga guda ɗaya a wane, sai na yi nema sai in ɗan ga mai hijabi. Duk su ne suka cika wurin gaba ɗaya, mazansu da matansu. Yaushe suka ɗauki lokacinsu suka yi katin zaɓe? Mu muna ina? Eh, har kuɗi suna badawa, har cikin coci an musu katin zaɓe. Amma mu fa, malamai sun tashi sun yi bayani a masallaci, mun yi watsi da maganarsu. Musamman masu wilbaro da masu okada da masu tura kura da masu keke napep, ‘yan uwanmu masu ƙananan sana'u ba sa yin katin zaɓe, wasu ma ba sa zaɓe a nan. Yau ko zaɓen gwamna za a yi a Abuja, babu ko shakka ka da mu za a yi, kuma ba yawa aka fi mu ba, muna da yawa, mazanmu da matanmu. Abin da ba mu da shi, ba mu da tsari. Kai ni wannan siyasar da aka yi na koyi darasi. Malam ya ce to ya zama wajibi an kwaɗaitar da mu akan lura da itibari. Na biyu, anna fi hadhihi alqissa ibaran li hadhihi al-umma. Kai wannan kissa fa idan ka karance ta gaba ɗaya kamar yadda za mu ji ta, akwai abun lura ga wannan al'umma. Haithu inna ha'ula'i alqaum Domin waɗannan mutane allazina kutiba alaihimul qital, wanda Allah ya ɗora musu yin yaƙi, suka ba da baya suka ƙi yin yaƙin, to lalle an tsawatar da mu kar mu zama irin su. Gaba ta uku, annahu la budda lil jiyush min qa'idin yatawalla qiyadataha. Ba yadda za a yi a kyala runduna ba komanda. A musulunci ba a kyala runduna ba me ba komanda. Dole a samu komanda duk abin da za a yi. Yanzu a Najeriya waye kwamandan musulmi? Eh? Sarkin musulmi. Kai ka yadda da shi. Wallahi jama'a, mutum nawa yadda da sarkin musulmin? Wa za ga mutum a teburin mai shayi yana ta ɗura wa sarkin musulmi zagi. Ba haka muke ba? A teburin mai shayi yana zagin sarkin musulmi. Wai abin da yake so sarkin musulmin da baya sabo. Ai wannan sarkin musulmin yana kaza yana kaza. Kai dama kana neman wanda baya sabo? A wannan Annabi Muhammadu kenan. Amma in ba shi ba, ko mun malintan malami ko mun sarautar basarake, sai an ga kuskurensa. Wai mu ba mu yarda da jagoranci ba? Yau da sarkin musulmi zai fito ya ce a zaɓuwa ne, waɗanda ba sa siyasar wannan za su koma suna zagin shi ta uwa ta uba. Kenan bai isa da mu ba. Kuma wallahi dole sai mun yi haka mu ci nasara. Kuma ko wannan abin da aka yi, Allah ne ya ƙwace mu, da sun kada mu. Dan sun yi da gaske, yadda na faɗa na ce yawa ne Allah ya mana, sun yi da gaske. Gaba ta gaba, anna martabatan nubuwa a'ala min martabatil mulki. Annabawa suna gaba da sarakuna. Annabawa suna gaba da me? Babu wani sarki da ya kai annabi, babu shi. Babu. Annabawa suna saman wa? Sarakuna. Don zuwa suka yi wajen annabin ya naɗa musu sarki kwamanda. Jama'a mun gane wannan? Annabawa a addinin musulunci, annabawa suna saman kowa, in dai kai ba annabi ba ne suna saman ka. Amma a addinin Shi'a malami ya fi annabi, irin shehunansu. Kaga sai mu ce a addininsu. A mu ba addinin mu, addinin mu ba haka yake ba. A addinin Shi'a, kamar yadda Khumaini ya faɗa a cikin wani littafi da ya ce Makisasul Anbiya, ya ce ka kai martaban malami, me suke kiran abin nan ɗinsu? A akwai abin da suke kiran abin nan masu rawanin nan nasu. In ka kai wannan martaban, to a alamin martabatin nubuwa, ya fi ka zama annabi. Haka ya faɗa. Wannan Kumainin da kuke ga, ai na ga kamar yana nan dare ko? Ko ya mutu? Ya mutu ko? Ya haifar da sharri a duniya malam, ya haifar da tsiya. Shi yasa ba a so ka mutu ka bar sharri. Ko littafin nan kaɗai da ya rubuta bala'i ne. Eh, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Gaba ta biyar ya ce zakara ma yushajji'uhum ala ijabati talab fi ma idza talaba al-insanu shay'an min ghairihi an yadhkura ma yushajji'uhu ala ijabati talab. Wato ambata musu abin da zai sa su yi wannan aikin. Duk mutumin da ka kira ka sa shi wani abu, ka ce mishi to ga abin da zan gaya maka don ka samu ƙwarin gwiwa. Misali, wane eh ina so ka mun aiki kaza, zan biya ka kaza. Kaga abin da ka ce za ka biya shi zai me? Zai ƙarfafe shi saboda ya wannan aikin. Duk abin da za a yi in aka samu tsari, shawa ne eh za a samu kaza, a samu kaza, to insha Allah za ga mutum ya samu ainihin ƙwarin gwiwa. Abu na shida, al-isharatu ila al-ikhlas. An yi ishara zuwa ga ainihin ikhlasi, duk abin da za a yi shi dan wa? Don Allah. Sheikh Uthaymeen Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan ijtihadi. Idan muka je ko da dai a gurguje da lokaci ya tafi, amma karanta mana wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Sai ya ce A aya ta 247 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya amsa musu. Yanzu ba sun zo da request ko sun zo da buƙata a naɗa musu mai jagora ko? Sai annabin nasu ya ce inna Allah qad ba'atha lakum daluta malikan. To yanzu Allah ya zaɓa muku ɗaluta, kamar na a ce malam ɗaluta, ana ganewa? Allah ya zaɓa muku shi, shine daga yau sarkinku. Ƙalu suka ce a'a, anna yakunu lahul mulku alaina, ɗaluta kuma, ɗaluta kuma, ya za a ce ɗaluta ya zama sarkinmu? A dai duba, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mun fi shi cancanta, bai cancanta ba. Eh, mutum Allah ya yi gaskiya ya ce mutum akwai jayayya. Allah ya naɗa muku ɗaluta a matsayin sarki. Ya ce ɗaluta kuma, a dai duba ko? Eh, Allah ta'ala shi ya naɗa. Ya za a yi mulki a kanmu bayan mun fi shi cancanta? Ba ɗan kowa ba ne. Walam yu'ta sa'atan min almal, kuma ma bai da kokobo, talaka ne, ba yau aka fara ba, talaka ne. Eh, kamar yanzu wani ya ce ya fito takara ko gidansa bai iya riƙewa, ba haka ake faɗi ba? Eh, ko ba a faɗi? Ina son ka auna da zamaninka. Mutanen da suka zo suka roƙa a ba su sarki, aka ba su, me ya kamata? Su karɓa su tafi ko? Suka ce a'a, wane kuma? A ce kuma wane kuma ma gashi ba ya da kokobo. Kala sai annabi ya ce a'a, inna Allah astafahu alaikum. Abubuwan da ake dubawa wajen zaɓen shugaba, Allah ne ya zaɓe shi. Zaɓin ɗaluta, annabin ya ce ni ma ba zaɓi na ba ne, zaɓin Allah ne, kuma Allah ya zaɓai ya shugabance ku, shi Allah ya ba. Sannan kuma Allah ya ƙara masa ilimi, ya ƙara masa mai lafiyar jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Ga wanda kuke so kuma sai Allah ya ba wani. Ana ganewa? Kuma yadda Allah ya so yake yi. Lokacin da aka zo aka zaɓi ‘'Yar'Adua, Allah ya ji kansa, ai malam ban zaɓe shi ba malam, kuma adawa na yi sosai, ni Buhari nake so. Aka yi juyin duniya, na tsaya na ce ni ba ni son shi, kuma iyakaci ni ba ni son shi, ni Buhari nake so. Saboda kowa da ra'ayinsa, kuma baka hana mutum da akan ra'ayinsa. Sai Allah ya sa nawan sai ya faɗi. Shi kuma wannan da ban zaɓa ba sai ya zama mun alheri, sai na ga ya zo ya kama aiki yana ta gyara ƙasa, ai sai na goya mashi baya. Tunda ba adawa ba ce ta kahiri da musulmi, kawai ni ban son shi ne, bai mun ba. Jama'a kuna ganewa? Amma wallahu yuti mulkahu, sai Allah ya zaɓai. Dan ni ban zaɓai ba, Allah ya zaɓai, sai in koma faɗa da shi yanzu da Allah nake yi. Kuna gane inda matsalar take? Kai ne aka zo zaɓe, ga wanda kake so, wannan ga wanda yake so. Idan naka ya ci, ya baro a zo a mara mai, a mai addu'a Allah ya bashi nasara. Kuna ganewa jama'a? Idan nawa ya samu, ka taho a mara mashi, a yi mashi addu'a Allah ya bashi nasara. Yanzu ba an yi zaɓe a Najeriya ba? An samu Bola Ahmad Tinubu ya ci zaɓe? To dukkanmu ya zama wajibi mu masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bashi nasara. Yanzu shine direban jirgin, in ya kife mun kife. Ko ba haka ba? In da ba ka son shi, ba ra'ayinka kenan ba, ba ka yi laifi ba. Ka so wani ba laifi, ra'ayinka ne, damar ka ce ka so wanda kake so. Amma yanzu Allah ya zaɓi wannan, ya zama wajibi ka masa addu'a ta alkhairi, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi mashawartan ƙwarai, Allah ya bashi ikon shawo kan matsalolin ƙasar nan. Idan gwamna aka zaɓa a jihar ku, wanda kake goyon baya bai samu ba, wanda ya samu ya zama wajibi kai masa addu'a, kar kai masa fatan sharri. Na yi baƙin cikin abin da wasu ke rubutawa a Facebook ko suke ma faɗa da bakinsu cewa ai an shiga uku, an yi kaza. A'a, wannan ba halin musulmi ba ne. La tad'u ala anfusikum illa bi khairi. Kar ku yi wa kanku addu'a sai ta me? Sai ta alkhairi. Tunda Allah ya zaɓa kowace jiha, duk wanda ya tsaya takara akwai masu son shi, akwai wanda ba su son shi. Me yasa na kawo mana misali da 'Yar'Adua? Ni fa 'Yar'Aduwan nan ban san shi ba, iya kawai gwamnan Katsina ne. Ana ganewa? Ni lokacin Buhari nake so, kuma mafi yawan mutanen ƙasa ai an samu mutane da sun fi son wannan ko? Amma duka aka zo Allah bai ba wanda ake so ba, sai ya zaɓo wannan ya bashi. Da kanmu sai da muka ce madalla da shi, ba a samu mutum ɗaya da ya ce tir da shi ba, ni dai ban ji shi ba, mutum ɗaya. Kuma har yau muna cin arzikin ayyukan 'Yar'Adua, Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa. Kaga ashe mutum ne ya zo da kyakkyawan zuciya, domin Allah zuciyar bawa yake dubawa. Mu san zuciya ba, wa ya san zuciya? Allah ya san zuciya. Da Allah ya duba ya ga ga wanda zuciyar shi tana da kyau, sai ya ɗauko shi ya bashi mulkin. Ƙasar nan amfani duk da rashin lafiya, ya wa ƙasar nan amfani duk da yadda ya samu ƙasar, kuma bai tsaya zagin wane ba, su wane suka ɓata ƙasa, a'a, su a'a, aiki ya kama yi, wanda zai iya yi, wanda bai iya ya bari. Wato an samu darussa a cikin mulkinsa. Sai kuma Allah ya jarabce mu, sai ya karɓi ransa. Ha aiko mun shiga wani irin hannu ko? To haka Allah yake sha'aninsa. To muna roƙon Allah ta'ala, wannan zaɓe da aka yi, Allah ka sa shi ne alkhairi. Duk waɗanda aka zaɓa a jihohi, Allah ka sa musu tausayin bayinka a zuciya. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka taimake su wajen ganin daidai. Allah ka tsare su daga kurakurai. Muna roƙon Allah ta'ala ya riƙo da hannayensu, musamman shi wannan sabon shugaban ƙasa da zai kama aiki nan gaba. To muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa ya kama a sa'a. Allah muke roƙo ya bashi cikakken lafiya. Allah muke roƙo ya ainihin taɓa zuciyarsa. Allah muke roƙo ya bashi nasara kan abin da zai tunkara. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya. Wannan shine inda musulmi mai imani zai tsaya. In ko ka je kana neman bala'i, to muna cewa Allah shirye ka. In ka matsa da nema, ya ƙare maka can. Kun gane? In ka matsa da neman bala'i, ya ƙare ma can. A ba ma neman bala'i, wanda muke ciki ma ya isa. Allah ya gyara zukatanmu. To kun ga dai halin mutum ya bayyana ko? Ko ba haka ba? Halin mutum, kai ka ce a zaɓa ma shugaba, kuma ka ce wai baya da kuɗi. Walam yuta sa'atan min almal. Da ka zo ai sai ka ce a zaɓa min sarki mai kuɗi. Sun faɗi haka? Ba su faɗi ba. Allah yana kawo mana wannan tarihin don mu san halin mutum. Walam yuta sa'atan min almal wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yana ba da mulkin sa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alimun. Allah masani ne, Allah mayalwaci ne, Allah masani ne. Yan uwa, nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, akan wannan ayar da za mu tashi, za mu ji yadda aka kare da waɗannan mutane waɗanda suka zo nema alfarma, aka yi musu alfarma kuma suka koma zaɓi ko? Idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah za mu ji inda aka kare. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.